Idan ka zagi Malam Isa Ali Pantami, mu ma idan mu zai rufe mu zagi ubanka ko ubanka waye. Kai waye? Kai meye ne kai? Idan Malam Isa bai daga wayanka ba, sai me? Kai din wawa kawai. Wai Malam Isa bai daga wayanka ba, in Ino ya kira ka sai me? Me Inuwa wajen mu dan Ino ya kira ka? Wawa kawai, ka zauna a masallacinka, ka je kai karatu ka, mu ba damuwar mu bane.
To tunda kun ce ni ba kowa bane, na yarda ni ba kowa bane. Kun ce hassada nake, a daidai duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. To amma wallahi ina so ku san cewa akwai maganganun da ban yi su ba, na bar su daga ni sai Allah. Amma wallahi idan aka kai ni wuya, na rantse da Allah zan yi su.
Buɗaɗɗiyar saƙo zuwa ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami dangane da tafiyar siyasansa. Wannan salo da mutanen Pantami suka ɗauka na zagi da cin mutuncin duk malamin da baya tare da mai gidansu, layi ne wanda aka san mutanen banza wanda ba su da alaƙa da addini a fagen siyasa. Ya kamata Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya tsarkake tafiyansa daga irin waɗannan dauɗa da kwamacala wanda sun saɓa wa tsarin constitution ɗin ƙasa ma, ba ma maganan ma tsari ko kuma hukunci ko kuma wato ainihin abin da addinin Allah ya zo da shi ba. Kowa ya riga ya sani a musulunci zagi haramun ne, cin mutunci haramun ne, giba haramun ne, tozarta mutum haramun ne. Siyasar dimokuraɗiyya ma ba ta yadda da hakan ba, domin akwai menene tsari na defamation of character. A lokacin da ka fito ka ci mutuncin mutum, ka zage shi, ka ci mai mutunci a social media, to yana da dama ya nemi hakkinsa a wuyanka. Saboda haka mutanen da ke tafiya ko kuma 'yan Fantamiya, lallai ya kamata shi malam ka ja musu kunne, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ka tsarkake tafiyan gidanka, a ga canji a tafiyan gidanka. Shi ɗan adawa kullum lallaminsa ake yi a dawo da shi cikin masoya, shine iya siyasa. Ba wanda ya fito ya nuna baya yin ka, kai ma ka fito da makamai domin yaƙansa ba. A'a, iyakar iya siyasa shine ka bi shi ta hanyoyin da ka san ya dace wajen lallama da gamsar da shi da bayanai yanda ya dace. Amma bayan da za a yi ka bar jahilai su dinga cin mutuncin malaman addini saboda malaman addinin sun gwada ba sa tare da tafiyanka a gidan siyasa, cewa ba ka ɗaukan wayansu, cewa ba ka girmama su, cewa kana sabgoginka ba tare da su ba, cewa in sun kira ka ba ka ɗagawa. Duka waɗannan fa dalilai ne waɗanda za a ayyana a matsayin ka dace ko baka dace ba. Domin kafin ka ci ya kamata a ce kusanci da mutane ko ta yaya, ko mun ƙarancin yadda mutane suke wato ainihin neman kusanci da kai, zaka ba su dama, ko da ba manyan mutane ba, bari a ce babban malami wanda kowa ya riga ya san shi a jihar, yana da mabiya, yana da masoya, a ce irin haka na faruwa. Ya buga misali da gwamna mai ci, gashi akan kujeran, gashi yana mulkin, shine mai kullawa da warwarewa. Ya kira shi, ya yi nemi shawaran shi da sauransu. Kai ka taɓa kiran shi kun yi haka? Kuma dole ne sai an yi ka? To in ba dole ba ne sai an yi ka, don me jahilai za su dinga fitowa suna zagin malami don ya gwada baya yin ka, za kuma a zuba ido a basu? Muna kira ga malam da Allah, malam ya tsarkake tafiyansa, kur tafiyansa ta dace da irin na 'yan siyasa jahilai wanda ba su san addini ba. Mu ga addini ya tasirantu a tafiyan gidanka malam, muna ƙaunar ka domin Allah. Yawwa, kurakuranka kuma da wasu abubuwa waɗanda suke na kurakurai, muna fatan Allah ya fi ma ya baka iko ka gyara. Kowa na iya kuskure. So wannan shine a taƙaice. Zan sanya mana cikakken martani, ba zan sa cikakken zage-zagen da wannan mutumin ya yi ga Malam Albani ba. Na sa shi ne a babi na darura domin isar da saƙo ga shi Professor, a tsarkake tafiyan gidanka, a yi siyasa ba da gaba ba, a yi suka mai ma'ana. Shi malamin ai sukan da ya ma suka ne mai ma'ana, suka ne mai ma'ana tare da dalili. Ya kamata kuma ka hazzara ka gyara wannan matsalan, ka dakatar da jahilan da za su fito suna zagi daga baya. Allah ya sa mu dace. Ga wani takaitaccen martanin Malam Albanin, sai mu saurara ga baki ɗaya. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, kuna danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya.
To tunda kun ce ni ba kowa bane, na yarda ni ba kowa bane. Kun ce hasada nake, a daidai duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. To amma wallahi ina so ku san cewa akwai maganganun da ban yi su ba, na bar su daga ni sai Allah. Amma wallahi idan aka kai ni wuya, na rantse da Allah zan yi su.
Yawa, a'a, na bar su wallahi, ba zan yi su ba, amma su bi ni a hankali. Ba ruwanka da ni, ka yi harkar ka na yi tawa. Wannan kawai shine. Kai ɗan iya baka iya yi mana komai ba, kuma dole sai mun zo mun ce kai. Amin, amin mana. Waɗannan fa su ne ayyukan da muke wajen tarewa al'ummar mu wasu matsaloli da suke iya bujuro musu wanda ba za su iya yi wa kansu ba: rashin lafiya, harkar makaranta, harkar kaza, harkar kaza, harkar kaza. Su ne fa. Duk waɗanda nake hulɗa da su, su sun san me yake alakata da su, sun sani. Kuma na faɗa muku anan, ba zai hana kuma in mutum ya ga irin abin da nake, yace, "Malam, kai ma ga miliyan 1," in kalmashe ta ba. Ba wallahi ba zai hana ba. In za ka mutu sai dai ka mutu. Mutum na biyu wanda zan bada misali da shi shine Malam Sadi. Ya kwanta ya rasu. Jama'a, ga kwamanda. Yanzu wannan shine sati na uku da muka yi meeting akan case ɗin Malam Sadiq. Kun san Malam Sadiq ɗan kasuwa ne, Malam Sadiq mai da'awa ne, ya yi abubuwa da yawa a rayuwarsa. Kuma ka'ida ne, mutumin da ya kwanta ya rasu irin wannan, dole ku je ku bibiyi al'amura akalla guda uku zuwa huɗu. Na farko, wa suke bin sa bashi? Na biyu, wa yake bi? Na uku, me ya bari wanda za a raba gado? Na huɗu, me ya wasiyar da ya bari? Na biyar, ina makomar iyalansa da 'ya'yansa? Waɗannan abubuwan, duk mutumin da ya kwanta ya rasu ba a samu wanda za su mar gata akan wannan ba, ko kuma ƴan uwansa ba su tsaya suka yi mar gata a waɗannan abubuwan guda biyar ba, wallahi ba sa ƙaunar shi. To muka haɗa su kwamanda, su baban Maryam, Allah ya saka musu da alheri, Muhammadu Sani Bashiru Ali, muna tare da su, su Baba Ibrahim, su manajan alheri da dai sauran bayin Allah da ƴan uwansa. Muka je muka fara tattaunawa. Ko kun san abin da muka gano? Akalla waɗanda suke bin Malam Sadiq bashi, ana bin Malam Sadiq Pharmacy bashi sama da naira miliyan 8, sama da naira miliyan 8. Da kwamanda, haka ne? Getting to 9 million. Mutumin da muka san kaɗai ya bamu taimako a wannan abun, muka rage wa Malam Sadiq abin da ake bin sa bashi, shine Dr. Jamilu Isiyaka gwamna. Naira miliyan 3 ya ɗauka ya bayar, ya ce a rage wa Malam Sadiq bashin da ake bin sa. Kai ɗan iya baka iya yi mana komai ba, kuma dole sai mun zo mun ce kai. Amin, amin mana. Waɗannan fa su ne ayyukan da muke wajen tarewa al'ummar mu wasu matsaloli da suke iya bujuro musu wanda ba za su iya yi wa kansu ba: rashin lafiya, harkar makaranta, harkar kaza, harkar kaza, harkar kaza. Su ne fa. Duk waɗanda nake hulɗa da su, su sun san me yake alakata da su, sun sani. Kuma na faɗa muku anan, ba zai hana kuma in mutum ya ga irin abin da nake, yace, "Malam, kai ma ga miliyan 1," in kalmashe ta ba. Ba wallahi ba zai hana ba. In za ka mutu sai dai ka mutu. Ah, to arne ne ni? Tsakani da Allah jama'a, tsakani da Allah. Eh, Malam Yakub, ciya ko kan yaban ni ma karɓa zan yi. Amma dai manufar mu shine kawo wa al'umma sauƙi, taimakon bayan Allah. In Allah ya mana wani tagomashi, mu ma muka samu wani abu, ba za mu ki karɓa ba. Ana wa annabi, annabi yana cin kyauta ma, shi sadaka ne baya ci. Haka ne ko ba haka ba? To mu ma an ba mu kyauta muna ci. Mu da ke ba tsarkakakku bane kamar Ahlul Bait, har da sadaka cinye ta muke yi. Ina fata an fahimci magana. Amma su Ahlul Bait iya kyauta suke ci, su manzan Allah da shi da ƴaƴansa da jikokinsa ko. To wannan shine. So saboda haka Dr. Jamilu Isa gwamna ya ɗauki miliyan 3 ya bayar, sai mu ja baki mai shiru? Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya shi da aljanna, Allah ya ji kan hajiya da alhaji, Allah ya bashi abin da yake nema kuma. To wannan fa su ne bayanan. To tunda kun ce ni ba kowa bane, na yadda ni ba kowa bane. Kun ce hasada nake, a daidai duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. To amma wallahi ina so ku san cewa akwai maganganun da ban yi su ba, na bar su daga ni sai Allah. Amma wallahi idan aka kai ni wuya, na rantse da Allah zan yi su. Yawa, a'a, na bar su wallahi, ba zan yi su ba, amma su bi ni a hankali. Ba ruwanka da ni, ka yi harkar ka na yi tawa. Wannan kawai shine al'amarin siyasa. Kuma ra'ayi ce, riga ce. Mun ga dama mu yi wanda muka ji ya dace, mun ga dama ma sai mu tattara kowa mu watsar, mu tafi APGA, jam'iyyar Ojukwu, sai mu je mu ɗauko ta, mu ce kuma ita za a yi. Ga shi kenan ba. To ra'ayi ne, riga, kowa da irin tasa. So zage-zagen ku ba zai hana ni magana ba. Kar ku ɗauka cewa ni matsoraci ne. Wallahi ni bana tsoron kowa daga ganin nan. Yawwa, kuma in dai zagi da aibanci zai hana mu magana, da ya hana Annabi Muhammadu magana. Wannan irin zagi ne ba yau manzan Allah ba? Gahi nan, karanta suratu abin nan, suratul Shu'ara, karanta suratul Furqan, ka ji maganganun da aka yi manzan Allah, amma bai daina da'awa ba. Kawai ka faɗi gaskiya, kai dai kar ka yi abu da nufin cutar da kowa.
Ka faɗi tsakaninka da Allah. Abinda na faɗa, na yi sharhi ne akan bayanan da professor ya yi. Haka ne ko ba haka ba? Kuma a kansa nake, a kansa nake. Kuma ba zan yi harka ba sai an sako ni a ciki, ko sai ana damawa da ni, ko sai an neme ni. Ni ba zan je ina bin ka kana wulaƙanta ni ba. Wallahi baka isa ba, kowaye kai, ba zan bi ka ba. Wanda ya ji ya gamsu da kai ya je. Kuma wallahi akwai abubuwan da muke ankarar da mutane, amma za su gane kuskuren su idan ba su kiyaye ba wallahi. Kuma fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibadi.